Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da sake kasancewa da ku. Na dawo, ina fata kuna cikin ƙoshin lafiya da ku da iyalanku gaba ɗaya. Idan mai sauraro bai mance ba, dai muna nan cikin tashar nan ta Binta Garba Sale Novels TV da take ɗauke da wannan littafi mai suna Saƙon na Masoya Ne. Tabbas wannan littafi saƙo ne na masoya. Allah ya sa mafi yawan masoyan da ke karanta wannan saƙo ya masu daɗi. Ni Mama Hanifa nake ce maku sha sauraro lafiya. Saƙon na Masoya Ne kashi na biyu. Gaban madubi ta tsaya ta warware gashin kanta, ta fara tajewa da ƙirƙirin ne har tsakiyar bayanta. Ga ta doguwar gaske mai ƙira mai kyau. Tana gamawa ta haɗa shi waje ɗaya, ta kama shi ta ɗaure. Sai a sannan ne ta buɗe ƙofarta ta nufi kicin ta haɗa ti. Ta dawo ɗaki ta zauna ta shanye shi tas, sannan ta maida kwaf ɗin kicin. Ta dawo ɗakin ta sawa ƙofar ki ta rufe. Ta zara key ɗin ta ajiye bisa madubi, sannan ta haye gadonta. Wayarta ta ɗauko ta latsa kiran sahibin nata, kashewa ya yi ya kira ta. Nan ya soma gaya mata shawarar da ya yanke, a take ta amince ita ma ba tare da wani dogon tunani ba. Sun daɗe suna wayar sannan suka haƙura suka kwanta lokacin ƙarfe 12 har da rabi na dare. Addu'ar bacci ta ta kwanta, sai dai baccin ya ƙi ɗaukar ta, tana ta tunanin maganganun da suka yi da Salman. A haka har bacci ya yi nasarar ɗauke ta. Kamar a cikin mafarki ta ji ana ƙoƙarin buɗe mata ƙofa, a hankali ta buɗe ido tana zare su. Motsi ta ci gaba da ji da alamar dai ƙofar ɗakin nata ake so a buɗe. Da sauri ta miƙe, jikinta na kirma, cikin ƙarfin hali ta ce, "Waye?" Shiru kawai, ƙoƙarin buɗewa ake yi. Wutar ɗakin ta kunna, hannunta na rawa, a tsorace take kallon ƙofar ɗakin daidai lokacin da ƙofar ta buɗe. Mahaifiyarta ce ta buɗe ƙofar ta shigo, ta maida ƙofar ta rufe. "Umma, lafiya baki kwanta ba har zuwa wannan lokacin?" Salma ce wa uwar tambaya cike da tararrabi. Wani irin duba uwar ce mata wanda ya sa ta ji gaba ɗaya ta ji ta raina gaskiyarta. "Zauna wajen ki na zo." Uwar ta bata umarni fuska a ɗaure da alamar ranta a ɓace yake matuƙa. A hankali ta dosa na ƙugunta gefen gadon tana fuskantar uwar wacce ke zaune bisa kujerar da ke cikin madubin ɗakin. "Salma, kina so in kwanta in yi bacci alhali kina nema ki kashe kanki akan ɗa namiji? Ashe ni ban isa in ce ga abin da zaki ba ki sai kin tada mani hankali? Duk irin soyayyar da kulawa da na baki da kulawa da na baki, sai yanzu lokaci ɗaya zaki min butulci akan ɗa namiji, Salma? Salma, baki san namiji ba, baki san halin maza ba ko? Salma, idan bacci kike gara ki farka, dan ba za ki taɓa auren yaron nan ba ko da mutuwa kike kina dawowa. Ba za ki taɓa auren yaron nan ba ko da kuwa shi ɗaya ne kaɗai namiji ya rage a cikin duniya. Kin rufe ɗaki, kin ƙi ci kin ƙi sha, kin saka kanki cikin ƙunci dan kawai jinin ku ya zo ɗaya an ce ba za ku yi aure ba, shine ya zama tashin hankalinki ko? To Salma, ina so ki sa a zuciyarki in dai har ni ce uwar da ta tsuguna ta haife ki, ta kawo ki duniya, kika sha nononta, ta baki tarbiyya har zuwa yanzu da nake magana da ke, to ni Nafisa ban yarda ba kuma ban lamince maki auren yaron nan ba har abadan duniya. Amma kuwa tabbas Umma, idan kika yi haka baki kyauta mana ba, domin kuwa mu mun ji mun gani za mu iya auren juna a hakan, za kuma mu iya zama da junanmu a hakan. Mun ɗaukar wa junanmu alƙawurra masu tarin yawa. Wallahi tallahi Umma, mun yadda mun amince za mu yi aure, ba za mu taɓa haihuwa ba, za mu zauna a hakan in dai gudun cutuwar 'ya'yan da za mu haifa ake yi shi yasa ba za a yarje mana auren juna ba. To mu mun amince, mun ji mun gani, za mu rayu a hakan." Wani irin gigitaccen mari uwar ta sakar mata wanda ya sa ta hantsilawa ta faɗo ƙasa daga kan gadon. Sam bata lura da sadda uwar ta taso ba sai jin saukar marin ta yi. Gaba ɗaya jinta da ganinta ya ɗauke na wucin gadi. A hankali ta ɗago tana kallon uwar wacce ke huci tamkar za ta rufe ta da duka. "Ni kike gaya wa maganar banza Salma? Ni uwarki kike gaya ma haka? Lallai kuwa kin nuna mani ban isa da ke ba. Akan namiji har za ki zaɓi ƙin haihuwa don kina shashasha ko? To shikenan, ki aure shi in gani." A fusace ta bar ɗakin tare da bugo mata ƙofar bam.
Kuka ta fashe da shi, zuciyarta na ƙuna tamkar za ta shiɗe. Agogo ta kalla ta ga ƙarfe 2 na dare. Banɗaki ta shiga ta ɗauro alwala ta shimfiɗa darduma ta shiga kaiwa Allah kukanta. A Kaduna. Tas ƙaran marin da ya sa Salman kusan kurmancewa. Ni nake gaya wa maganar, ni kake gaya maganar banza Salman? Akan mace yau kake jayayya da ni? To wallahi tallahi ba za ka auri yarinyar nan ba. Ba za ka taɓa auren yarinyar da jinin ku ya zo ɗaya ba. Wallahi tarihi ba zai maimaita kansa a gidan nan ba. Kai har ka isa ina faɗi kana faɗi saboda ka zama mutumin banza ko? Akan mace Salman, akan mace har kake so kai mani baƙin cikin da ba zan taɓa ganin jikana ba? Kar ka iya, har ka iya kallon tsabagen idona ka ce wai kun amince ba za ku taɓa haihuwa ba. To in dai ni ne uban da ya haife ka, ban yarje maka auren yarinyar nan ba. Kada ka ƙara zuwa mani da makamanciyar wannan maganar, kaji na gaya maka? Mutumin banza wofi kawai, fice ka bani waje tun kafin in yi ƙasa-ƙasa da kai a wajen nan, sakarai kawai soko sha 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 da kai. To bari mu koma a Kano kuma. Yadda Salma ta ga rana haka ta ga dare, idanuwanta tangaran a daidai lokacin da ta idar da sallah asuba. Wayar ta ya shiga kuka yana neman agaji. Da sauri ta ɗauka ta kara a kunnenta. Ga Muhammad can yana jiran ki a ƙofar gida, ki sauri ki fice, ya ce yanzu za a sallama sallah a masallacin ƙofar gidanku, kar ki ci karo da wani. Salman ne ya bata umarnin cikin muryarsa wacce ta koma wata iri gwanin tausayi. Da sauri ta miƙe da hijabin jikinta ta jawo akwatinta wanda ta riga ta shaƙe shi da kayan sawanta. A hankali ta buɗe ƙofar ɗakin ta fito janye da akwatin tana sando tamkar wata ɓarauniya. Gaba ɗaya falon duhu ne ta ko'ina, hakan ne ya sa ta haska wayarta ta ci gaba da sando har zuwa sadda ta ƙaraso cikin ƙofar falon tana ƙoƙarin buɗewa. Aka buɗe ƙofar ta waje, ƙiris ya rage ba su ga zabga karo ba da uban wanda ana sallama sallah ya shigo gida ba tare da ya tsaya saboda uzurin shiga kewaye da ya kama shi ba. Ya koma daidai wannan lokacin. Daidai wannan lokacin falon ya karaɗe da hasken a kuma daidai wannan lokacin falon ya karaɗe da hasken gaba ɗaya. A firgice Salma ta juya suka haɗa ido da mahaifiyarta wadda hakan ya haddasa mata sakin fitsari daga tsayen ba tare da ta shirya ba. Ta saki akwatin a ƙasa, jikinta ya ɗauki rawa tamkar mazari, gaba ɗaya idanuwanta suka yo waje. A hankali mahaifiyarta ta soma ƙarasowa inda take, ita kuwa ta shiga ja baya tana nufan hanyar kicin da baya-baya ba tare da ta san ina take nufa ba. Mahaifinta kuwa kasa matsowa ya yi daga jikin ƙofar, gaba ɗaya tashin hankali ya gama bayyana a fuskarsa. Jikinsa in ban da rawa babu abin da yake, zuciyarsa kuwa zallar tsoro ne ƙarara. Tabbas bai taɓa zaton ‘yarsa tilo ƙwara ɗaya za ta iya aikata hakan ba. A iya saninsa musu bai taɓa haɗa su da ‘yar tasa ba, bare gardama, amma yau akan saurayi tana so ta bijire masu har tana shirin guduwa, lallai ɗan yau ba abin yadda ba ne. Umma, dan Allah ku yi haƙuri, wallahi sharrin shaiɗan ne. Ta faɗi hakan lokacin da ta ji bayanta ya dangane da ƙofar kicin ɗin kasancewar a rufe yake. Shaƙe ta uwar ta da dukkan hannayenta tana kuka tana faɗin, gara na kashe ki Salma da ki ja min abin kunya, gara in aika ki lahira, hakan zai fi mani kwanciyar hankali dan ban haifi ɗan da zai wulaƙanta ni a idon duniya ba. Ni za ki tozarta Salma ni? Wallahi gara in kashe ki tun kafin ke ki ga bayana. Wato kin zaɓi ɗa namiji kin fifita shi akan mahaifiyarki da ubanki ko? To yau zan kawo ƙarshen komai. Ta ƙara shaƙe ta da dukkan ƙarfinta. Tari ne ya turnuƙe Salma, idanuwanta suka firfito tamkar za ta sheɗe. Ganin hakan da mahaifin ya yi ne ya sa shi daka mata tsawa yana riƙe da ƙirjinsa da dukkan hannayensa biyu, da alama ciwon sa ne ya tashi. Me haka Nafisa? Sake ta ta tafi. Na ce ki sake ta ta wuce ta bar mani gida. Ya faɗi cikin ƙarfin hali, daga nan tari ya turnuƙe shi. Jiki a sanyaye ta sake ta. Ga mamakin su ɗaukar akwatinta ta yi ta fice daga gidan ko ƙara waigowa ba ta yi ba. Ikon Allah. Tsananin mamaki ne ya kama uban, tuni wani duhu Ya maimaye ganinsa. Jinsa ya ɗauke, jiri ya ɗebe shi, nan ya zube a wajen. Da gudu uwar ta ƙaraso tana jijjiga shi cikin fitar hayyaci, tana kiran sunansa da iyakacin ƙarfinta. Shiru, babu alamar numfashi a tare da shi. Hakan ne ya sa ta saki razanannen ihu wanda gaba ɗaya gidan sai da ya amsa. Da gudu da gudun bala'i Salma ta dawo cikin gidan, jikinta na rawa, hankalinta gaba ɗaya baya jikinta. A guje ta ƙarasa jikin mahaifin tana girgiza shi ita ma, haɗe da faɗin, "Abba, Abba, Abba, tashi na dawo." Ture ta uwar ta yi da ƙarfi, bata daddara ba, ta sake jawo jikinta, ta dawo kan uban tana kuka. Wani irin bahagon mari uwar ta sakar mata tana faɗin, "Sakarar sakan man miji, sake shi don ubanki, kin kashe shi kin huta, kin cuce ni Salma, kin ta gayyara mani rayuwa, kin cuce ni, kin cuce ni, wallahi ba zan taɓa yafe." Asabe mai aiki ce ta ƙaraso a guje, a gigice, gaba ɗaya jikinta kyarma yake, cike da tashin hankali da kaɗuwa. Take faɗin, "A'a Hajiya, a'a, a'a, ki yi mata, kada ki mata baki, komi zafi maganin sa Allah. Ki yi haƙuri, ki mata uzuri, ko ma me ta yi, don girman Allah bari na kira Idi a kai Alhaji asibiti." Da gudu ta fice tana ƙwallawa Idi kira. Dama gaba ɗaya sun yi cirko-cirko, daga Idi direba har Malam Musa mai gadi zuwa sauran ma'aikata. Tun ihun Hajiyar su na farko suka ɗimauce, ba ma kamar Malam Musa da dama ya tsare Salma da tambayoyin ina za ta haka da asuba ita ɗaya ba tare da Idi direba ba. Suna cikin haka ya ji ihun Hajiyar, sai kuma ya ga Salma ta kwasa da gudu ta koma ciki. Da gudu suka rufawa Asabe baya zuwa ciki gidan, inda suka kinkimi mai gidan nasu suka saka shi a mota aka nufi asibiti da shi. Kuka Salma ke yi tamkar ranta zai fita. Tambayar kanta take, me take shirin aikatawa a rayuwarta haka? Gashi har mahaifinta yana neman rasa ransa akan ɓacin ranta. Me yasa ta yi hakan? Me yasa ta aikata haka? Kuka ta ci gaba da yi tana tuna kalaman mahaifiyarta bayan an sako uban a mota za su wuce. Wayar ta da ke yashi a ƙasa ta ɗauko ta kira ƙanwar uwar, kira wajen biyar ta mata a na shidda sannan ta ɗaga. A gigice tana tambayar ta lafiya. Kuka ta fashe mata da shi sai da ta yi mai isarta bata katse ta ba, sannan daga ƙarshe ta yi mata bayanin abin da ke faruwa. Salati Anti Zainab ta saki ta shiga surfa mata bala'i tamkar za ta buge ta a wayar nan. Daga ƙarshe ta ce ga ta nan zuwa yanzu nan gidan. Salman ne ya kira ta a karo na 11, sai a sannan ta yi ƙarfin halin ɗauka. Ai kuwa ya rufe ta da faɗa, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Akan me za ta shanya masa aboki? Dama ta san bata amince da shawarar da suka yanke ba, shine za ta saka ya tado mutum da asuba ya zo har ƙofar gidansu. Cikin kuka ta yi masa bayanin abin da ke faruwa, shi kansa abin da ya faru ya bige sa, ya sa shi cikin tashin hankali. Haka suka kashe wayoyin, zuciyar kowa ba daɗi. Akan ɗa namiji kike nema ki kashe ubanki? Akan ɗa namiji zaki tozarta mahaifanki? Kin zaɓi ɗa namiji akan iyayenki, zaki bi shi ku gudu saboda an ce ba za ki aure shi ba. Yanzu dama abin da kuke shiryawa kenan bayan duk irin nasihar da ne maki. Dama ba yara ashe dama ba yara 'yancin su da kula da su da yi masu gata na zama laifi. Wannan wace irin rayuwa ce muke ciki wai mai cike da ƙalubale da manyan jarabobi? No matter how hard you try, you will cry at the end of the day. Allah mun tuba, ka yafe mana. Allah kada ka jarabe mu da abin da ba mu iya ɗauka don halinmu ba, ba don halinmu ba. Allah ka duba gabanmu da bayanmu, ka raba mu da taɓewa duniya da lahira. Salma, ina son ki sani duk duniya babu wanda ya kai uwa son ‘ya'yanta. Tsabar so da shakuwa da ke tsakanin ‘ya'ya da uwa ya sa Musulunci ya fifita mu. Annabi Rahama sai da ya ambaci uwa sau uku kafin ya ambaci uba. Allah ne ya bar ma kanshi hikimar hakan. Amma ina son ki sani babu wata uwa a duniya da ba ta son farin cikin ‘ya'yanta, ci gabansu da fatan su samu makoma mai kyau. Saboda dukkan abin da kika ga uwa ke yi, har ma uba sun hana ‘ya'yansu ba don ba su son su ba ne, sai don ba su son abin da zai cutar da su. Salma, ki sani iyayenki ne Allah Ubangiji ya ba haƙƙin zaɓa maki miji, amma suka biye ma farin cikin ki kika kawo wanda kike so. Dan an samu akasi kuma sai ki gwada ba su isa Da ke ba ki masu butulci? Tabbas ɗa namiji ya cancanci duk wani yabo da kyautatawa don shi ne jagoran gida da al'umma. Wasu mazan idan ka riƙe su ba sai sun maida ka maraya, sai sun sa ka garari da ya fi talauci yawo, sai sun kaɗa rayuwarka fiye da yadda iskar sahara ke kaɗa yashi, sai sun saka ka baƙin cikin da babu mai iya maka maganin shi sai Allah. Duk da yake ba a taru an zama ɗaya ba, amma kin yi da Allah shi ɗin ba haka yake ba, har da kike neman guje ma iyayenki saboda shi. Amma ki sani aljannarki a yanzu tana ƙarƙashin diddigen iyayenki ne ba nashi ba. Salma, da kina tsoron Allah kina amfani da iliminki na addini ko ayar wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara ya isa ya sa ko wuta na ce ki faɗa, ki faɗa da gudu. Uwarki ta ɗauke ki a cikinta wata 9, ta shayar da ke wata 30 kamar yadda Allah ya faɗa Alƙur'ani mai girma. Bayan wahalhalun yau da kullum har kika zama cikakkiyar mace da namiji ya gani yake sha'awar aure, amma don an raba ku kike son guje mana, kike son jefa kanki cikin masifa da bala'i rayuwa. Zan tunatar da ke hadisin manzon rahama ingantacce da yake cewa yardar Allah tana tare da yardar iyaye, fushin Allah yana tare da fushin iyaye. Don haka yanzu ke akan ɗa namiji kin kai matsayin da fushin Allah bai dame ki ba ko? Fushinmu da yardarmu a kanki duk aikin banza ne ko? Salma, ki ji tsoron Allah sannan ki guji fushin iyaye da Ubangiji, idan ba haka ba sai duniya da lahira sun zame maki kurkuku. Ina so ki buɗe kunnuwanki da kyau a yau. A matsayina na ƙanwar mahaifiyarki zan baki labari ko in ce tarihi akan abin da ya faru a baya da har uwarki ba ta so ki yi irin wannan auren saboda kada tarihi ya maimaita kansa. Labari zan baki amma kuma saƙo ne na saƙo ne, saƙon na masoya ne. Irin ku wanda igiyar so ke rufe ma ido, ku yi ta tafka kuskure da za ku daga baya ku yi da na sani a rayuwarku. Ina mamakin yadda kuke zama summun bukum a kan so, musamman soyayya yanzu mai expiring date. Ki buɗe kunnuwanki ki ji ni, wataƙila wannan ya zamo izina a gare ki. Wataƙila ki hankaltu ki fahimci abin da uwarki take guje maki. A shekarun baya, Kano State, Nasarawa GRA, Koronga Road. Babban gida ne mai tarin gaske ko a zamanin da ɗin. Gidan farin fenti ne da shi, inda gate ɗin gidan ya kasance baƙi. Kana shigowa cikin gate ɗin gidan titi ne a miƙe santal shimfiɗe da ƙananan duwatsu irin na titi ɗin nan, amman farare masu surki da baƙi. Wannan titi idan ka miƙe shi ne zai kai ka har ma'ajin motocin gidan. Idan ka yo gaba kaɗan grass carpet ne malala kore shar da shi ba abin sha'awa wanda zai sada ka da falon baƙi mai kama da ɗakin taro guda. Daga gefe kuma matattakalar bene ce wadda zai sada ka da babban falon gidan. Idan ka kai kallon ka gabas kuwa ga wata matattakalar bene ce kuma wadda zai sada ka da ɗakunan baccin mutan gidan. Ɗakuna huɗu ne kacal a saman, ɗaya na yarinyar gidan mai suna Hamida, sai ɗayan ɗakin kuma na matar gidan ne wato Hajiya Halima, sai daga gefen ɗakin nata ɗakin autan gidan ne wato Suleiman, ɗakin ƙarshe kuwa na shugaba ne wato mai gidan Alhaji Shu'aibu Tafida. Idan muka dawo falon ƙasa, a nan wasu ɗakuna uku ne, inda a cikin ɗakunan ne ɗakin mai aikin gidan yake wato Hinde, amintacciyar mai aikin gida kenan. Daga can kusurwa kuma wajen cin abinci ne wato dining table, kujeru ne ras a wajen, gashi an ƙayata wajen abin gwanin ban sha'awa. Tsayawa faɗin haɗuwa da ƙayatuwar wannan gida ɓata lokaci ne gaskiya. Na bar ma masu karatu ku kasance ku ƙarasa da kanku. Suleiman wallahi idan baka daina zuwa kwaɗayi gidan amarya ba sai na haɗa ka da Abba. Ashe yaro kamar a ce yaro kamar maye kullum da ka dawo makaranta baka da aiki sai ka fice yawon kwaɗayi maƙota. Ni wallahi ban ga uban da kake yiwa a gidan ba. Sadakar yallacen ba. Allah wallahi ka sake zuwa sai na gaya ma Abba, kaji na gaya maka. Hamida ce ta ƙarasa maganar cike da masifa.
Eh ya Adda, wallahi ba kwaɗayi nake zuwa ba. Kin ga ita kaɗai ce, babu mai taya ta hira, kuma tana da kirki. Tana so na sosai, mu yi ta kallon cartoon muna jin daɗi, kuma tana bani labarin ƙasar su Nijar. Yi min shiru, nan gidan babu TV ne ko kuwa akwai abin da take baka wanda ba a baka shi a nan gidan ne? Me ka nema ka rasa? Wallahi ka ƙara zuwa sai na kai ƙararka wajen Abba, kaji dai na gaya maka, silly boy kawai. Ta haye sama ta bar shi a nan yana hawaye. Suleiman kenan, yaro ɗan shekara 10 mai ƙwaƙwalwa da sanin ya kamata tamkar ya wuce shekarunsa. Suleiman akwai hazaƙa, iyayensa suna matuƙar ci da shi. Amarya ce aka kawo kusa da gidansu, watan ta ɗaya kenan. Allah ya ɗora wa Suleiman ƙaunar matar nan saboda kirkinta. Kwata-kwata maman shi da yayarsa ba sa ƙaunar zuwan da yake yi gidan, amma ya kasa bari, kullum cikin faɗa ake masa, amma kamar ƙara zuga shi suke yi. Maman har ta gaji ta ƙyale shi, amma yayar Hamida kullum cikin masifa take. Anti amarya ma Anti amarya, Anti amarya, Suleiman ne yake ta kwalawa uwar ɗakin sa kira tamkar bakinsa zai yage. Da sauri ta fito daga ɗakin cike da fara'a tana faɗa, "A'a, ɗan gidan anti amarya, daga makaranta ake ne? Na ga ko kayan makarantar ma baka cire ba ko?" Anti, ai ko gida ban shiga ba. Na ce Suleiman ya sauke ni nan. Na leko na ganki ɗazu da safe da zan tafi, na shigo ina ta sallama baki fito ba. Ya Suleiman, ai ina fitowa na hango ka ta taga kana fita daga gate. Ta ƙarasa magana cikin Hausarta da bata fita sosai. Anti, ga alawa na siyo maki, na yi na so maki ne da duka kuɗina, kuma akwai daɗi sosai, sha ki ji. Ya buɗe ya miƙa mata ta sa a baki. Ai kuwa akwai daɗi sosai Suleiman. Ka je ka cire kaya ka zo, yau na yi maka irin abin nan da na dafa maka ran nan, kuma yayi daɗi, ya fi ma na ran nan daɗi sosai ma. Ye ka na gode anti na. Amma dai ki bani in ci yanzu. Idan na tafi gida ba za su bar ni in zo ba kuma. Ta zauna, to zauna in kawo maka ɗan ɗaki na. Kicin ta nufa ta kawo masa ya fara ci suna hira. Yau Suleiman, wai me yasa ummanka da Hamida ba sa son kana zuwa gidan nan? Me yasa? Na ga mu maƙwabtan juna ne, kuma ai zumunci na da daɗi. Abu ne mai kyau, kuma ni idan na shiga sai in ta zama a falo, ba sa fitowa mai hira, shi yasa na daina shiga ai. Ta ƙarasa magana cike da rashin jin daɗi. Loma ya kai bakinsa sai da ya haɗiye ce, Adda Hamida ta ce wai kwaɗayi nake zuwa yi nan gidan. Ai dai ba kwaɗayi nake zuwa yi ba ko? A'a, gaskiya ba kwaɗayi kake zuwa ba. Kwaɗayin me za ka yi a nan gidan? Ku da gidan ku yayi ukun wannan gidan, kuma ku masu kuɗi ne, me zan baka wanda baka saba ci ba a gidanku? Kawai dai ba sa son kana zuwa ne. Ta ƙarasa magana tamkar za ta fashe da kuka. Anti amarya, ga sauran alawar, ni na ƙoshi, bari na tafi kar su gane su yi min faɗa. Amma yau fa Abba zai dawo, kuma Adda Hamida ta ce sai ta gaya wa Abba ina zuwa kwaɗayi, so nake kafin ta gaya masa in gaya masa cewa ni ba kwaɗayi nake zuwa ba, kuma kina so na ko? Yayi magana yana rausayar da kai kamar zai yi kuka. Ina son ka sosai Suleiman, Allah ya raya mana kai. Tashi ka tafi kaji, Allah ya ƙara ma rayuwarka albarka. Da gudu ya fice yana jin daɗi, ransa fari ƙwal. Kai Suleiman, daga ina kake haka? Tun ɗazu Salisu ya shigo da mota. Dube ka, sai zuba kake haɗawa. Halama gudu kai ko? Umma, na je na ga anti amarya ne, na je da safe bata tashi bacci ba. Ya faɗi da iyakar gaskiyar shi don sam shi bai iya ƙarya ba. Kunnensa ta kama ta murɗe cike da masifa ta ce, ba na hana ka zuwa gidan 'yar bararojin can ba, kunnen ƙashi gare ka ko? Wai ni Suleiman, yaushe ka koma mara jin magana haka ne saboda Allah? Umma, ni fa yanzu na daina yi wa yaron nan faɗa, duk yanda aka yi 'yar bararojin can ba ta bar shi haka fa, ta mallake maki shi. Kin san fa an ce sadakar yallan nan akwai baƙin asiri, kamar mayu fa suke Umma. Hamida ta ƙarashe maganar da iyakar gaskiyarta tana hararsa. Kul na kuma jin maganar nan daga bakinki. Ɗan yaron nawa guda ɗaya za ta mallake, to a wane dalili? Maganin mi? Kar ki kuma faɗa mana, ba na son ji. Idan Allah ya ta da ke ranar lahira kina da shaidar hakan? Babu kyau ƙage ko sharri Hamida. Shi ma na san maganinsa wallahi. Makarantar kwana za a kai shi. Bari dai ya gama firamare ɗin nan na ga ta tsiya, sakaran yaro kawai mai bala'i. To masu sauraro, bari dai in ɗan barku, ni ma in ɗan je in ɗan shaƙata kaɗan, in ɗan huta. Ina fata za ku kasance tare da ni. To kuma sannan bari in tunasar da ku ga masu sauraro da ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin samun labaran nan da ke zo muku a tashar Binta Garba Sale Novels TV. Na fata za ku wuni lafiya.